Bismillahir Rahmanir Rahim. Waye shi? Kashi na 5. Ya yi saurin yin baya sanda wasu mata suka fito daga cikin gidan riƙe da kaya niki-niki. Ya matsa wajen duhun rumfar adana motoci da ke gefe sannan ya bar wajen. A tunaninsa ya bar shi kenan har abada. Sai dai kuma wata ƙaddara bata ma soma ba. A daidai ina muka tsaya wancan karan? Muryar mai kaushi ta fito cikin wani irin amo mai girgizawa. Da yana iya ganin yadda 'yan ƙananan decoration ɗin da ke center table ɗin gabansa ke jijjigawa. Imran ya ɗago da idonsa ya kalli manya-manyan halittun da ke tsaye a bayan kujerar falon. Ba sa ba da ko ƙaramin motsin da zai nuna cewar suna raye. A tsakiyarsu kuma akwai wani dunƙulallen haske da ke lilo a iska. Haskensa ya tarwatse ya baje ko ina na cikin ɗakin. Daga ƙasa kuma jikin inuwarsa wani tambari ne ya fito, tambari irin na adon sarautarta. Ina muka tsaya, Yarima? Murya ta sa kowace tsiga jikinsa miƙewa. A kullum girmanta da matsayinta ƙaruwa suke a wajensa. Ki min gafara na ne, abin da kike tunani ko kaɗan ba haka ba ne. A wancan lokacin kin yi fushi da ni ne sosai, shi yasa na kasa miki bayani. Amma an samu saɓanin fahimta ne tsakanina da Jamil. Don kin fi kowa sani na a duniya. Kin fi kowa sanin cewa ba zan taɓa yin abin da zai ɓata ranki ba. Magana ta fito a gajarce. Ina sauraron ka. Ya gyara gwiwoyinsa da ke zuba akan tattausan kafet ɗin ɗakin sannan ya ce, Farkon zuwa na garin nan na haɗu da ita ne a layin da nake tunanin zama. Daga baya na fahimci wajen yana da yawan jama'a sai na bar shi. Kuskure na na farko shine ban rabu da ita ba. Na ci gaba da bibiyar ta bayan nan. Kuskure na biyu shine a lokacin da Jamil ya gane, sai na mai da abin kamar sigar tsokana, har na mata magana don ya gani. Amma babu komai a raina game da ita. Kuma tun a haɗuwar mu ta baya na miki rantsuwar cewa ba zan ƙara zuwa kusa da ita ba. Shiru mai yawa ya biyo baya kafin muryarta ta sake fitowa. Me ake ciki game da tsarinmu? Ya limshe kyawawan idanunsa sannan ya amsa. Komai yana tafiya daidai. Bana ma tunanin za mu kai watannin da muka ɗiba, don ya riga ya fara yarda da ni yanzu. Ta zama, ta zama, ta zama, ta zama ɗauko riga, ta zama ɗauko wando, ta zama, ta zama, ta zama, ta zama da mafurar nan. Waƙa ta karaɗe ƙaton filin farfajiyar gidan su ne. Wajen ya tsaru sosai kamar ba shi ba. Ya sha ado da kayan al'ada na gargajiya kala-kala. Rumfar da amaren ke zaune a tsakiya aka yi ta, kuma ba a shimfiɗa komai a ƙasa ba, saboda 'yan kujeru ne irin na tsakar gida guda huɗu, inda kowace amarya take zaune a kan ɗaya. A gefenta kuma ƙatuwar roba ce aka cika da ruwan ɗumi. Duk wanda ya zo gaban amarya sai ya ɗiba ya watsa a jikinta, sannan ya ajiye gudunmuwarsa a ƙasan ƙafarta wadda ake kira da kuɗin sabulu. Amaren gaba ɗaya farin zanin da Inna ta saƙa suka yi ɗaurin ƙirji da shi, sai dai kowaccensu ta saka farar t-shirt daga ciki, kuma sun yi yafan farin mayafi. Sannan gaba ɗaya 'yan matan da suka saka anko daga kowane ɓangare na amare. Ankon filan zani suka yi da kuma riga buba. Nene na zaune ita da Amina daga can kujerun baya suna cin gasasshiyar awaran nono wadda aka raba a wajen da kuma fura. Ita ma irin ankon 'yan matan ne a jikinta. Sai dai ko hoda babu a fuskarta, kuma ta cokalo ɗauri zuwa gaban goshi. Wallahi da kin faɗa min da na zo mun je gidan ƙunshin nan tare. Yaushe rabon hannuna da lalle. Nana ta juya daga kallon wasu 'yan mata a gefensa ta ce, ni ma Rahama ce ta takura min. Kwata-kwata ban yi niyyar ƙunshi ba. Kuma in gaya miki gidan ɗan banzan layi kamar da sallah. Tun wajen 10 fa muka tafi, ba mu muka baro gidan nan ba sai bayan la'asar. Ai ko ba ku yi jiran banza ba, ta iya wallahi. Nana ta kalla hannunta sannan ta ce kuma lallan nata da kyau. Tun fara na Asabar, amma kin ga kamar yau akai. Ai gaskiya zan zo bayan biki ki raka ni. Har nan na za ta ce wani abu wata murya ta tsaye da ita. Kin ga dan Allah, tambaya miki. Ta juya ta ga ɗaya daga cikin 'yan matan da ke gefen su ne ta ɗan jiyo da kujerar ta saitin su. Na ga kamar kin san 'yan gidan nan ne. Nana ta ɗaga kai tana kallanta. Dan Allah kin san wannan? Ta miƙo mata haɗaɗɗiyar waya hannunta. Nana na jiyo da fuskar waya ta ci karo da hoton Siraj akan screen ɗin. Wani hoto da Salim ya ɗauke shi a jikin motar Ya Ahmad. A ranar sati 2 kenan da bikinsa. Sun je gidansa gaba ɗayansu ganin amarya. Amina ta sunkuyo da kanta kaɗan ta ce wannan ba Suraj ba ne? Nene ta miƙa wa yarinyar wayarta ta ce eh, na san shi, a nan gidan yake. Da jin haka ta juya ta kalli sauran ƙawayen nata biyu. Kun ji ko? Na gaya muku wallahi shi ne. Ta dawo kan Nene. Dan Allah yaushe ya dawo daga Cyprus ɗin? Wace Cyprus? Inda yake karatu. Nene ta kalli Amina suka kyalkyale da dariya. Shi ya ce miki a Cyprus yake? Eh mana, ba a can yake karatu ba? Ɗaya ƙawar ta tambaya. Nene ta yi ƙoƙarin danne dariyarta. Tsaya ma tukunna. Wani karatu? Digiri mana. Aiko bata ƙarasa ba suka sake fashewa da wata dariya. Dan Allah tambayar ku fa muke.
Ba su ko kula su ba sai da suka gama ƙyaƙyata dariyarsu mai isarsu, sannan da ƙyar Amina ta ce, "Yi haƙuri, wallahi ƙarya yake muku. Kwanan nan fa suka gama WAEC da NECO a makarantar mu." Ke, to anya kuwa shi ne? Shi fa har Facebook account ɗinsa gaba ɗaya komai na can ne. To ai shi ne, ɗaya ta karɓa. Bakin ce mana har da outside number yake kiran ki ba? Da na ta kalle su ta ce, ta, to wallahi duk ƙarya yake. In gaya muku nan ne gidansu kuma ni ƙanwarsa ce. Idan ba ku yarda ba sai mu je ku gaida babarsa. Dan Allah da gaske kike? Da sake kyalkyalewa da dariya kafin ta ce, wallahi da gaske muke muku. Ɗazun nan ma ya gama fito da kayan wankinsa a kan barandar can, ga ɗakinsa can a kulle. Ba shiri kuwa suka matso da kujerunsu kusa da su. Yarinya ta ce, shi fa ce mun yi a Abuja gidansu yake. To ɗazu da muka shiga ciki za mu yi sallah ne a wani ɗaki sai muka ga wani hoto na family kuma muka ga wani kamar shi a ciki. Shi ne fa muke ta kokwanto, dalilin ma da ya sa muka tambaye ku kenan. Tana maganar kamar za ta yi kuka. Nana ko sai ƙoƙarin matse dariyarta take amma ta kasa, saboda Amina da ta sunkuya da kai tana ta ƙyaƙyatawa kuma tana mintsinanta. Dan Allah ku bar dariyan nan, kuma na magana mana. Yo me za mu ce miki? Ƙarya ce da ya riga ya tafka muku. Don wallahi makarantar da ya gama a tsakiyar garin nan take, ba wani waje ba. Kuma ko result ɗin WAEC ɗinsu ma bata fito ba balle ya tafi wani jami'a. Kullum suna gidan nan shi da ɗan biyunsa. In ban da bacci ba abin da suke sai yawo. Tun suna dariyar su biyu kaɗai, har ƙawayen yarinyar mai suna Amira su ma suka bi sahunsu. Aiko ne na bata rabu da su ba sai da ta buɗe musu duk wani in and out na Siraj da ta sani. Har da kuwa abin da ya tun yana ƙarami da ta ji labari. Bayan sun rabu da su suka matsa wajen rumfar amare, Amina ta ce za ta ɗauki hoto da su. Suka yi hotuna kuwa masu kyau, abin mamaki Jamila sai washe baki take. Lallai buri ya cika, an samu abin da ake so. Da na ta ayyana a ranta. Suna fitowa daga wajen wayar Amina ta yi ƙara. An zo ɗauka ta Sa'ada. Ba zan zo gobe ba sai jibi ranar Mother's Eve. To shi kenan, bari in ɗauko miki ɗan kwali na don Allah sai ki taho min da mayafi kalarsa a wajen Anti Maimuna, wato yayar Amina. Ɗan 3000 kike so ko ɗan 5? A'a, 3 ɗin dai, an gaya miki kuɗi ne da ni? To yi sauri don Allah, kin san Hashim akwai azazzala. To kin ga kawai jiki wajen motar, zan same ki a can. Ta cikin tarin jama'a da kuma kujeru nan na ta kutsa har ta je can ƙarshen wajen fulawoyi. Inda inna ke zuba akan kafet da jama'ar ta 'yan tsofaffi waɗanda ba sa iya hawa kujera. Da kyar ta samu inna ta saurare ta saboda jama'ar da suka yanyame ta, ana ta mata gaisuwa da Allah ya sanya alkhairi. Inna, mukullin wardrobe zaki bani. Me kika ce? Mukullin wardrobe wanda na sa a jakarki ɗazu. Yana ina? A cikin jakarki na saka ɗazu. Ta miƙo mata purse ɗin hannunta gaba ɗaya. Ta ɗauka sannan ta miƙa mata. Da kyar ta iya tsatsallake mutanen ta wuce, don kowa sai zuwa yake kawai ana zubewa ana gaishe da 'yan tsofaffin. Daga cikin gida sautin kiɗan kaɗan ake ji, sannan ba mutane sosai. Daga wajen kicin ne kawai da mutane su ma kaɗan. Har za ta bene ta gano Rahama da wata suna jawo buhun take away ɗin sabulun salo da na magarya da kuma turaren wuta wanda za a raba wa mutane. Tausayinta ya kama ta, don wallahi ta san tun yanzu Rahama ta gaji. Sun aikatu sosai, ga kuma bikin yanzu aka fara. Ita ma Rahaman ta hango ta. Nana, akwai naki da na ƙawayenki da na ajiye a kicin. Bari mu kai wannan sai in da in ɗauko miki. Kin gani mutum ɗaya na gayyata, kuma yanzu za ta tafi ma. Miƙo min ɗayan kawai. Ta jikin hannun benen ta miƙo mata sannan suka yi gaba. Tun daga ƙofar ɗakin nasa ta jiyo ƙarar TV na tashi. Mamaki ya kama ta, don ta san tun da satin bikin ya kama ba wanda ya kunna TV. Ta ɗan ja tsaki, wataƙila ma yara ne, tunda kowace mace ta jajibo 'ya'yanta sun zo sun cika musu gida. Ta ƙarasa ta kashe tibin sannan ta yi cikin ɗaki, ta buɗe shi da mukulli don shi a kulle yake saboda sha'anin biki. Ta kunna fitila sannan ta buɗe wardrobe ɗin ta shiga laliban ɗan kwalin wajen sababbin kayanta. Kawai sai jikinta ya bata alamun wani ya shigo cikin ɗakin yana takowa wajen wardrobe ɗin. Ta rufe murfin wardrobe ɗin ta jiyo, sai dai me, babu kowa. Ta ɗan tsaya da mamaki sannan ta sake buɗe wardrobe ɗin. Sai dai hannunta na kaiwa kan ɗan kwalin ta sake jin alamun mutum na tahowa. Ta tsaya ta yi shiru tana saurare. Sai da ta ji motsin ya ƙaraso dab da ita sannan ta rufe wardrobe ɗin da wani irin sauri ta kalla. Irin dai ɗazu ne, babu kowa, babu alamun mutum. Sai dai kuma idonta ya kula da ƙofar ɗakin da take lilo a hankali. Ta janyo ɗan kwalin da sauri ta fito, ta kulle ɗakin sannan ta juyo. Abin da ta gani ya razana ta har hanjin cikinta. Tibin da ta kashe ce yanzu an sake kunna ta. Sai dai yanzu babu ƙara ko kaɗan, saɓanin ɗazu da yake kusan a ƙure. Waye a ɗakin nan? Ta faɗa a fili tana kallon kowace kusurwa. Shiru ya biyo bayan maganarta. Babu motsi a ko'ina sai tibin da take ta aikinta, tana nuna tashar katun. Ta yi ajiyar zuciya sannan ta ƙarasa ta sake kashe ta. Sai dai kuma me?
Tana jiwa ta ci karo da ƙofar falon a rufe. Wani abu da rabon da ta ga an yi shi ba za ta iya tunawa ba. Don ko da daddare cikin ɗakin kawai suke rufewa ita da inna. Sannan labulen ma da ya rufe ƙofar an ɗage shi an saƙale shi a gefe. Ta ƙarasa da sauri ta murɗa hannun ƙofar, amma sai ta ji ta a rufe gam, alamun da mukulli aka kulle. Ta murɗa ta jijjiga amma babu alamun ƙofar za ta buɗe. Zuciyarta ta shiga dukan tara-tara, don ba za ta iya tuna inda mukullin ƙofar yake ba. In ma suna nan ɗin kenan. Akwai mutum a nan? Ta ɗaga murya da ƙarfi ta kira. Idan wani yana ji na, don Allah a buɗe, ƙofar ta rufe da ni. Shiru ba motsi, sai tashin kiɗan waje kawai da take jiyowa daga nesa. Hannayenta da ke riƙe da ƙofar suka shiga rawa. Ta ci gaba da tsayuwa a wajen tana rarraba zuciyarta waje wajen neman mafita. Ai kuwa take ta tana da tagar da ke cikin ɗakin, wadda za ta fitar da ita zuwa cikin barandar sama. Ta koma da sauri wajen ta shiga ƙoƙarin zura mukulli. Sai dai bata kai ga sa ba lokacin da hasken tivin bayan ta ya sake kamawa. Sannan muryoyin katun ɗin da ke magana da Larabci ya karaɗe ko ina a ɗakin. Bashiri ta cusa mukullin ta murɗa sannan ta faɗa ciki. Ta ture net ɗin da ya rufe tagar sannan ta dira waje. Bata san cewa sauri take ba sai da ta kusa yin karo da wata mata da ke ƙoƙarin shigowa gidan bayan ta sauka ƙasa. Ke hankali mana, ba kya gani? Bata ko ta kanta ba ta yi cikin tururuwar mutanen ta nemi hanyar gate. Kafin ta ƙarasa kuwa ta hango Aminan ta sake shigowa. Ke na taho dubawa fa, kin daɗe wallahi. Yi haƙuri. Ta miƙa mata ɗan kwalin da sauri. To shi kenan, sai jibin, Allah ya huta gajiya. Amin. Ta amsa a hankali, amma saboda saurin da Aminan take bata ma lura da yadda jikinta ya sanyi ba. Ta ɗan rungume ta kawai sannan ta juya. Daga nan ta miƙa ta wajen su inna, ta samu waje a gefenta ta zauna ta dunƙule jikinta waje ɗaya. Tana jin ta wani iri ne kawai, zuciyarta sai ƙara hasko mata duk abin da ya faru take. Tana ganin komai kamar almara ko wani labari. Bata ƙara tashi ba sai tare da su inna. Lokacin mutane sun fara tafiya, sannan cikin gidan ma an daddawo ana ta kacaniyar sallar isha. Dan cikin ɗakin su ma sanda suka isa wasu ne ke ta sallar isha a falo, sannan tivin a kashe. Na buɗe mana ɗakin mana mu ma mu ɗauro alwala. Murya inna ta sa ta kalli ƙofar ɗakin da ke kulle. Wani yawu ya zarce har cikin maƙogaranta, dan ta san sanda ta buɗe bata ma tsaya rufe ta ba. Ya aka yanzu ta sake rufewa? Kawai sai ta matsa kusa da innan sosai. Inna, akwai wanda yake da mukullin ɗakin nan ne bayan na wajenki? Kamar ƙaƙa, da kika shigo kin ga an ɗauki wani abu ne? Shi yasa fa na ce da ke tun shekaran jiya ki mai da komai cikin ɗaki mai amfani ki kulle, saboda mutane ba kowane. Inna, ba wani abu aka ɗauka ba. Ta yi saurin katse ta kar mutanen gefensa su ji. To menene? Ta buɗe baki za ta ce wani abu sai kuma ta maida shi ta rufe, dan bata san ta inda za ta fara bayanin ba. Irin wannan bayanin ba kowa ne zai yadda ba, ko da ita innan ce kuwa. Dan ita kanta a yanzu ganin take kamar a tunaninta komai ya faru. Ba komai. Ta juya ta buɗe ƙofar ɗakin aka fara yin layin alaula. Har ta yi sallah ta sa kayan bacci, tunanin abin nan da ya faru bai fita daga ranta ba ko da na minti ɗaya. Wata dattijuwa mai suna Falmata ta taimaka ta ɗauko mata bargo wanda yake a can saman wardrobe ɗinsu. Ledarsa duk ta yi ƙura, ta kakkaɓe shi ta ɗauko, sannan ta ɗauki filanta ta fito falo. Ina zan je wajen Mama Azumi, a can zan kwana. Saboda me? Ku uku ne fa yau kawai a ɗakin. Mu kin ga duk a nan za mu yada kai mu kwanta abinmu. Kanta amsa wata tsohuwa ta ce, ke rufa mana asiri, kar a ce daga zuwa mu mun kori 'yar masu gida. Ta yi guntun murmushi ta ce, wallahi gwaggo ba haka ba ne, can ɗin kawai nake son kwanciya. Yo ku ƙyale ta mana, wata daga gefen inna ta karɓa. Idan muka zo nata bikin ai bata isa ta je ko ina ba, sai ma mun ga dama za mu bawa angon. Suka kyalkyale da dariya gaba ɗayansu, a haka ta juya ta bar ɗakin, don ta sa a ranta cewar ba za ta kwana a nan ba. Washe gari da aka yi kamu Nana bata ƙara bari ta zama ita kaɗai a waje ba, saboda haka babu wani abu da ya ƙara faruwa irin jiya. Sai dai kawai jikinta ne babu ƙwari, ya yi wani irin shafal, tana jin kamar bacci take ji, amma kuma ko ta kwanta baya zuwa. A haka har aka yi kamun aka gama, da daddare ma ta sake ɗebo kayan kwanciyarta ta yi ɗakin su Mama Azumi. A haka har aka yi kamun aka gama, da daddare ma ta sake ɗebo kayan kwanciyarta ta yi ɗakin su Mama Azumi. Sai dai a yau ta lura da kallon da inna ke mata. Kallo ne na rashin yadda cewa ƙin kwanan nata a ɗakin ba don wani dalili ba ne. Washe gari da rana wajen 3 tana kwance a tsakiyar inna da wata gwaggwa Ladi. A lokacin an fara shirye-shiryen tafiya wajen Mother's Eve. Masu wanka da shiryawa na ta yi, Anti Maryam ta shigo, ɗaya daga cikin 'ya'yan ƙanwar inna. Tana ƙara roƙonsu akan su shirya su je wajen event ɗin da su mama. Inna ko ta ƙara ɗora daga inda ta tsaya a daren jiya. Wai biki idan ya wuce cikin gida to ya koma fati. Su kwa tsofai tsofai da su ba za su je fati ba. In banda abin su Hajiya babba, su ma ai bai kamata su je wajen ba.
Wajen da aka ce surukanka maza za su zo, to me zai kai ƙafarka? Nana ta taɓe baki. Ina duk wannan fa abin ƙauyanci ne. Dan kawai surukansu za su zo sai su ƙi zuwa wajen bikin 'ya'yansu? Kenan daren da suka zo gida gaishe su sai su ƙi fitowa. Kan ina ta amsa, Gwaggo Ladi ta karɓe. Rabu da 'ya'yan yanzu Ramatu, ba abin da za su gane. Abin da yanzu za a yi auren yarinya washe gari ta fito don tsabar rashin ta ido? Nisan da aka kai ni ɗakin miji sai da na shekara 2 cir. Sannan da yayarsa ta haihu ya ce in shirya in bi 'yan uwansa ranar suna. Ke zo ki ga farin ciki, wanka na uku ranar. Yo ai komai ya canza. Bikin ma da ana yin sa ne kawai? Amma a ce ba za a fara biki ba sai bayan la'asar, a dawo tsakar dare? A da biki ai tun da duku-duku. Maza na dawowa daga asuba za ku tafi ajiye ne. Da an yi sallah magariba kuma kowa ya dawo gida. Ku yi abinku a mutunce. Nana ta yi shiru tana sauraron hirarrakinsu. Idanta na hasko mata komai da suke faɗa cikin nutsuwa. Doguwar riga ce a jikinta, sai dai bata ɗaura ɗan kwalin ba, kawai dai ta yafa shi ne. Fuskarta ta yi fayau, filan da take kwance na daga tsakiyarsu, sannan ta jawo jelar kitsanta ɗaya tana ta nannaɗe ta a cikin yatsunta. Zuwa can ta ji Inna na faɗin, "Ke ba za ki soma shirin ba ne? An kusa la'asar fa." Inna, ai na yi wanka, kawai kaya zan saka kuma sai Amina ta zo. Suka juya suka ci gaba da hirarsu. Dan tana jin sa har bacci ya fara shirin ɗibarta ta cikin hayaniyar ɗakin. Sai dai me, ba zato ba tsammani ta ji alamun wani abu kamar hannu mai taushi ya shafa fuskarta. Tun daga farkon sumata har zuwa gefen haɓarta. Ta buɗe ido da sauri ta dafe wajen, zuciyarta na bugawa ta ɗago ta kalli su Inna ko sun lura da ita. Amma hankalinsu na kan kulolin abincin da ake ta shigowa da su ɗakin. Ta shafa wajen ta ji yayi sanyi ƙalau kamar an ɗora ƙanƙara. Kowace jijiya ta jikinta ta shiga aiki. Ta kasa ɗauke hannunta, gabanta na ci gaba da faɗuwa. A lokacin abin ya faru, wannan murya mai taushi ta cika kunnuwanta. Kin yi kyau. Wallahi Amina da gaske nake, a ɗakin nan ƙofa ta rufe da ni, TV kuma ta kunna kanta ita kaɗai. Jiya kuma gaba ɗaya jikina babu daɗi. Yadda kika san wata bugaggiya haka na koma. Duk inda na samu waje kawai sai kwanciya, amma baccin ya ƙi zuwa. Sannan yanzu na gaya miki murya na ji sosai ta yi min magana a cikin kaina. Amina ta yi shiru zaune daga bakin gadon. Kuma kin tabbata ba wanda ya ji maganar? Ba wanda ya ji. A cikin kunne na kawai na ji ta. Kamar irin in sa earpiece ɗin nan. Suka sake yin shiru gaba ɗayansu. Me kike tunani? Kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Anya Sa'ada, kina tunanin ba aljanu ne suke tsorata ki ba?" Ta girgiza kanta da sauri. Ni da ke fa mun san ba haka ba ne, tunda pretending ne. Kawai dai ina tunanin wani abun ne daban. To wani abu kamar me? Kin san dai mutane ba sa jin irin haka. Kuma aljanu ne kawai za su iya irin wannan abun. Ta sake girgiza kanta. Duk da haka gaskiya ba aljanu ba ne. Ba na ji a jikina hakan ya dangance su, sai dai kawai wani abun daban. A'a, dama kuna nan? Anti Na'ima ta shigo tana faɗa, biye da ita wasu ‘yan mata ne guda biyu. Nana, baki shirya ba ma? An fara tafiya fa. Yanzu zan sa kayana. Suka juya suka fara kwalliya da ɗaurin ɗan kwali a gaban madubi. Suna yi suna hirar dangin mijin Jamila da suka zo daga Nijar yau. Amina ta jawo leda a kusa da kafarta ta ce, "To ga ɗan kwalin ki nan da gyala. Material ɗin nan yayi kyau. Ankon su waye ne?" Na su Hajiya Babba ne. Ta amsa a taƙaice tana zaro rigar daga cikin wardrobe. Kamar yadda yake al'adarta. Doguwar riga ce aka mata da material ɗin, lemon green and milk. Mai buɗewar umbrella da kuma ɗan ƙaramin hannu. Ta saka ta sannan ta yi ɗauri mai kyau. Ta yafa lemon green ɗin mayafin da Amina ta kawo mata a kafaɗa. Hoda kawai ta shafa sai lip balm mai ƙyalli, ta saka silver ɗin ɗan kunne da abin hannu. Amma ta yi kyau sosai, fuskarta ta yi fresh kuma ta yi kyau. Wajen event ɗin suka ci gaba da tattauna matsalar. Sai da Rahama ta zo wajen su nema suka yi shiru, dan ne na ta nuna ba ta son wani ɗan cikin gida ya ji. Wajen 5:30 amare suka shigo tare da angwayensu, kowa da kalar kayanta ita da angonta. Jamila da take babba ita ce ta fara shigowa, ita da zugar ƙawaye da cousin ɗinta masu anko. Ta yi shiga ash kala da black, shi ma angon nata shadda ce ash kala a jikinsa mai aikin baƙi, sai wani ɗaɗɗage gira yake yana kallon mutane ɗaiɗai, abokansa mutum huɗu ne kawai a bayansu. Nafisa da Maryam kuwa ankon maroon kala suka yi, su duka biyun kayansu iri ɗaya, don dai su nuna cewa su ‘yan ɗaki ɗaya ne. ‘Yan matansu masu ankon lace ɗin da aka ce ya fi na kowa suna farko da bayansu. Sun yi kyau sosai. Dan angwayen nasu ma duk brown ɗin shadda ce a jikinsu, amma kowa da aikinsa. Kafin Aisha da angonta su shigo sai da aka canza wata waƙa aka saka ta step dance ɗin ‘yan mata. Su Safiya da Sarayya na ciki suna ta bin rawar kamar kowa. Abin ya yi matuƙar burge mutane yadda suke takawa a hankali. Daga bayansu kuma Aisha ta shigo da nata angon cikin kwalliyar royal blue da milk.
Shi ma ya sa milik ɗin shadda, sai washe baki yake yana dariya. Ga tarin abokansa a baya suna shigowa kamar ba za su ƙare ba. Kafin su ƙarasa wajen zaman su ya sunkuya ya raɗa wa Aishan wani abu, Aiko ta tuntsire da dariya tana sunkuyar da kai. Sai dai duk wannan abin da ake Nanna bata ga ko ɗaya ba, dan ta zauna ne bata tashi ba. Tunaninta gaba ɗaya ya tafi wajen neman abin da ke damunta. Sai da suka gama zama sannan MC ya kira masu buɗe taro da addu'a, sannan ta ce da su Amina tana zuwa. Ta miƙe wajen fita, a hanyarta ta haɗu da su Anti Maryam sun ɗebo jakunkunan souvenirs. Kowannensu ya kama faɗin wai me yasa bata shiga tawagar su Aisha ba, gashi kuma ankon su ne a jikinta. Amma ta zauna kamar 'yar gayyata. Ta juya idanta. Ita ba abin da ke damunta kenan a yanzu ba. So take kawai ta fita ta samu waje ta yi tunanin da ke cikin kanta. Riƙe wannan, mu je ki fara taya mu rabawa daga can. Baya da ta iya haka ta karɓa ta bi su, kuma har aka tashi daga bikin bata samu hutun da take buƙata ba. Dan daga ƙarshe ma sai sulalewa ta bi Amina da aka zo ɗaukar ta suka sauke ta a gida. Har aka gama bikin ranar Lahadi aka kai amare na bata ƙara samun walwala ba. Mutane suka yi ta tambayar ta me ya same ta, ganin duk ta rage tsiwata da surutu. Amma kuma duk cikin tarin jama'a nan ta rasa mutum ɗaya da za ta gaya wa matsalarta. Dan in har ba a taro irin haka ba bata ma fiye ganin su ba. Babu wanda sabon su yayi ƙarfi da ita a cikin su. Inna ce kawai, ita ma kuma bata jin za ta yarda da ita a wannan lamarin. Saboda haka Amina bata niyyar zuwa ranar ɗaurin aure ba, amma ta takura mata sai da ta shigo. Ta yi ta mata ƙorafin yawan farkawa da take kullum cikin dare ba tare da dalili ba. Aminan ta yi akan a faɗa wani, amma ita ta ƙi yarda. Dan a tunaninta duk wanda aka faɗa zai ce aljanu ne. Ita kuma ta yi rantsuwa cewa babu aljani a jikinta. A haka sati 2 cike da taraddadi a wajenta ta wuce. ‘Yan ƙananan abubuwa kala-kala suka yi ta faruwa da ita. Kamar yawan maganganun da take ji a cikin kanta, wanda a yanzu ba ta iya fahimtar me murya take faɗa. Ko kuma kamar ana binta a baya idan tana tafiya, ko mutum ya tsaya a daidai bayanta. Yawan kiran sunanta da take ji ana yi daga can nesa, da kuma alamun wani abu na taɓa fuskarta ko jelar gashinta. Tun Inna bata lura da ita ba har ta zo ta fara fahimtar wani abu, saboda yawan tsorata da take da kuma azabar ciwon kai. Sannan sau biyu tana tashinta cikin dare tana cewa wai ana ƙwanƙwasa musu ƙofa, alhalin ita bata ji komai ba. Abu ɗaya kawai ke sa ta ji sauƙi a ranta da kuma rage mata tsoro, shine yawan addu'a da ta riƙe bisa shawarar Amina. Sannan ba ta taɓa zama babu ɗan kwali a kanta. Amma kallo ɗaya mutum zai mata ya tsinci rashin kwanciyar hankali a idanunta. Don gaba ɗaya sun ɗashe, sannan sun yi fari fat. Ta rame kuma ta rage yawan magana. Ko Sadiq ya zo tsokana ta sai dai ya gama ba ta biye masa. Ina ma idan tana hirarta sai dai ta binta da eh ko a'a. Mama Azumi da Rahama ba tambayar duniyar da ba su mata ba, amma ta ce musu ba abin da ke damunta. Daga ƙarshe dai Mama Azumi ta bige da kawo mata 'yan jike-jike tana tunanin ko shawara ce ke damunta. A sati na uku Baffa ya kira ta akan rashin walwalar da ya lura tana yi kwana 2. Shi ma ta kasa gaya masa abin da ke damunta, sai shiru kawai. Baya da ya iya dole ya sallame ta da umarnin ta koma islamiyar su wani satin. Ta amsa masa da to sannan ta tafi. Sai dai kuma dukkaninsu babu wanda ya san me wani satin zai zo da shi. Satin da ya rubuta da wani ɓangare na rayuwar gida. Kai jama'a, wannan al'amari da rikitarwa yake. To me zai faru a cikin satin? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.